Shine sai malamai na fassara mafalki lura da wannan hadisi suka ce kenan uba yana yi ma ɗa mafalki, mata tana yi ma miji, bawa yana yi ma ubangida. Cikin waƙe wani ɗaya daga cikin manyan malamai na ilimi na fassara mafalki yana cewa: wal abdu ru'yahu takhussu al maula wa ma tara al mar'atu nala al ba'la. Wato wal abdu ru'yahu takhussu al maula, shi bawa idan yayi mafalki ya ce to ya keɓanci ubangidan shi. Wa ma taral mar'atu nalal ba'la, ita kuma mafarkin da mace take yi sai ya keɓantu ga mijinta. Wankul ilal walid ru'ya tifli, sai ya ce to sai ka cira da mafarkin yaro ƙarami zuwa ga uban shi. Amma fa duka waɗanga da ya faɗi, in kana ha'ula'i ghayra ahli, in an ka diba mafalkin nan, bawan nan mafalkin nan bai cancance shi ba, ma'ana bawa sai ya mafalki ya samu sarauta, to sai a ce ubangidan shi ne zai samu, don shi bai da ahaliya ta zama sarki domin bawa ne. Haka ita ma mace idan ta yi wani mafalki wanda an ka diba tawilin shi ya koma ga mijin, sai a kai shi can. Da wannan ne su malaman fassara mafalki sun kawo hujja da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lam yabqa min mubashiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tara lahu. Wato babu abin da ya rage na abin da ya shafi bishara ta annabta face bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam face mafarki mai kyau wanda mutum zai yi ko a yi mishi. To shine malaman fassarar mafarki suka ce wannan yana nuna muhimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai ga abin da ya shafi ilimi na fassarar mafarki. Idan aka duba manyan littattafai na hadisi irin littafin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah da sauran manyan littattafai duka, kowane littafi zaka ga yayi magana kan cewa ya kulla babi, wani ya ce babu tabirin ru'ya, ko wani ya ce kitabu tabirin ru'ya. Kamar irin al-Imam al-Bukhari ya kulla babi 48 a cikin Sahih Bukhari waɗanda yake magana kan mafalki da fassarar mafalki da muhimmancin fassarar mafalki da tasirin shi a shari'ar musulunci. Sannan cikin babin ga 48 ya kawo hadisai marfu'ai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 99. Ya kawo athari, wato hadisi wanda an ka karbo daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, shi kuma guda 10. Idan aka hada 99 ga hadisai ga asar 10, sun zama kenan hadisi 109 a cikin Sahih Bukhari waɗanda suke yin magana kan abin da ya shahi mafarki da muhimmancin fassarar shi.